Gwamnatin tarayya ta sha alwashin haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin an kuɓutar da ɗaliban makarantar sakandaren gwamnati ta Kuriga da ke jihar Kaduna da kuma 'yan gudun hijira a unguwar Wurge da ke jihar Borno da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris shi ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce gwamnati ba za ta lamunci sace mutane ba. Ya ce gwamnati tana Allah wadai da duk wani nau'i na tashin hankali ko afkawa jama'a da ba su ji ba ba su gani ba, musamman marasa galihu. Idris ya bayyana cewa yara sun cancanci neman ilimi a yanayi da babu cutarwa, kuma duk wata barazana da za ta iya kawo musu cikas a karatu to barazana ce ga zaman lafiyar ƙasar nan. Yayin da yake jajanta wa iyalai da kuma al'ummar da abin ya shafa, Idris ya ce Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su gaggauta ganin an ceto dukkan waɗanda aka sace tare da kamo waɗanda suka yi wannan aika-aika. A cewarsa, gwamnati ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an yi wa waɗanda abin ya shafa adalci da kuma tabbatar da cewa an hukunta waɗanda suka aikata laifin bisa tsari na doka. Ya buƙaci jama'a da su kwantar da hankalinsu amma su riƙa sa ido, sannan su baiwa jami'an tsaro bayanai da suka dace waɗanda za su taimaka musu. Gwamnatin Kaduna ta musanta rahoton jaridar The Punch da ke zargin cewa gwamnatin ta ɗauki hayar mai shiga tsakani domin sasantawa don sako ɗaliban makarantar firamare ta Kuriga. Cikin sanarwar da mai magana da yawun gwamnan jihar Uba Sani, wato Muhammad Lawan Shehu, ya fitar, ta bayyana rahoton a matsayin mara tushe balle makama. Ya ce gwamnatin Kaduna ba ta ɗauki hayar wani domin shiga tsakani da 'yan bindigar don sasantawa ba. Cikin rahoton da The Punch ta fitar a ranar Asabar ya bayyana cewa gwamnatin Kaduna ta ɗauki hayar wani mai shiga tsakani domin ganin an sako ɗaliban firamaren ta Kuriga da 'yan bindiga suka sace. Gwamnatin ta ce ko kaɗan ba ta ɗauki hayar wani ba, kuma ba kowa ya san manufarta na ƙin yin yarjejeniya da 'yan bindiga ko masu garkuwa da mutane. A don haka sanarwar ta buƙaci al'ummar jihar Kaduna da su yi watsi da batun cewa ta ɗauki hayar wani mai shiga tsakani. Jam'iyyar PDP ta ce nan ba da daɗewa ba za ta kawo ƙarshen rikicin da jam'iyyar ke fuskanta a jihar Rivers. Mai magana da yawun jam'iyyar reshen Rivers, Sydney Bara, ne ya bayyana cewa a ganawarsa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN Fatakwal ranar Asabar. Ya ce mafi akasarin 'yan jam'iyyar ba sa jin daɗin abin da yake faruwa a siyasar jihar ta Rivers. Ya ce kowane mai kishin ƙasa zai so a samu zaman lafiya ta yadda gwamna jihar Siminalayi Fubara zai aiwatar da ayyukansa na ci gaba maimakon wato ci gaba da rikicin siyasa. Tun bayan zaɓen shekarar 2023 rikicin siyasar cikin gida ya ɓarke a PDP tsakanin gwamnan jihar Fubara da ministan Abuja Nyesom Wike, lamarin da ya janyo rabuwar kai a gwamnatin jihar da PDP ke mulka. Haka zalika rikicin siyasar ya janyo wasu makarraban gwamnatin ajiye mukamansu, ciki har da tsohon shugaban majalisar dokokin jihar da ke biyayya ga Fubara. Jami'an tsaron haɗaka da ke aikin tabbatar da zaman lafiya a jihohin Filato, Bauchi da Kaduna sun kama wasu da ake zargi da kashe wani shugaban Fulani. An dai kashe Sale Umar ne a watan Fabrairun da ya gabata bayan sace shi da kuma neman kuɗin fansa naira miliyan 2. Waɗanda ake zargin su ne Bokolo Muhammad da Shu'aibu Muhammad sai Abdulkarim Suleiman. Haka zalika sojoji sun yi nasarar kama waɗanda ake zargi da kashe wani jami'in sojin sama, Hamza Musa, wanda aka kashe a ƙauyen Dutsen Bako da ke Zangon Kataf. Da ake inda kuma aka zargi 'ya'yansa guda uku, Timothy Musa da Yara Musa da Samson Musa, da kashe shi. Tun dai rundunar ta miƙa su ga hannun 'yan sanda, kuma da zarar an kammala bincike za a wato miƙa su ga kotu.